Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Karatunmu zai tashi akan mataki na, wato ramli tana da mataki 50, mataki 250. To daga ciki ana so dukkanin mai istihara, wato buga ramli, kafin ya fara ya kasance a ce ya san mataki 50. To daga nan ne zai samu izini na bincike, wato na buga ƙasa ɗin, domin tabbatar da hukuncinsa ya tabbata. To bayan waɗannan matakaiyan akwai dokoki na ita karan kanta ramli, wato sharuɗa kenan. To wayanda yake idan mutum ya kiyaye su, to duk lokacin da ya hukunci, hukuncin ba zai saɓa ba. So a taƙaice su ne za mu jero kamar haka. A mataki na ramli, ba a zuba ƙasa a lokacin da mutum ke cikin ɓacin rai, in ji malaman ramli. Ba a so a yi bincike akan abu ɗaya ko buƙata ɗaya a rana ɗaya. Misali, kamar misali a ce wani ne ya zo maka, wato bin neman sani, ko kuma a ce ɗalibi shi ne dai wanda ya zo neman sani ɗin, wato yana da buƙata misali akan sha'anin aure. To sai ya ce ka bincika masa. Bayan ka bincika masa akan matar da yake so ya aura, shin akwai alhairi ko babu? To kuma ka bincika masa, kuma sai ya ƙara cewa ƙila ya ga hukuncin bai mashi daidai ba, ya ce to ka ƙara bincika mashi kuma. To ba a yin bincike akan buƙata ɗaya a yi binciken nan sau biyu a rana ɗaya, in ji malaman ramli. Sannan ba a buga ƙasa a lokacin da iska ke kaɗawa a gari. Ba a buga ƙasa a lokacin da aka ga cewa akwai hadari, ko da kuwa ana tsawa ne ko iska, in ji malaman ramli. Ana so idan so na zama samu, ana so lokacin da za a buga ƙasa a yi nafila raka'a biyu, ka yi alwala, ka yi nafila raka'a biyu, ta farko Fatiha ɗaya da ƙul huwallahu ahad, suratul Ikhlas kenan. Sannan raka'a ta biyu Fatiha ɗaya da ƙul huwallahu, suratul Ikhlas, in ji malaman ramli. Ana so idan mutum zai yi bincike ya samu guri mai tsarki, ya zauna ya fuskanci gabas, wato alƙibla, kuma ya yi istighfari. Ba a yin binciken istihara na ramli ana cikin halin tafiya. An so to a samu natsuwa kenan. Sannan ana farawa istighfari ƙafa uku, salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam uku, hailala la ilaha illallah uku, sai a ba da su hadiyya zuwa ga ruhin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan a halarto niyyar shi ɗalibi ɗin. Ba kowace yatsa ake yin bincike da ita ba. Idan mutum ba bahago ba ne, an fi son a yi ƙasa da hannun dama, sai dai idan mutum bahago ne to babu matsala a gare shi. Sannan da yatsa biyu ne ake yin zanen siɗirar, wato yatsa biyu, yatsan biyun su ne manuniya kenan, da yatsar da ta fi tsayi a cikin yatsunka. Kuma idan so na zama samu, ba a so a yi binciken ƙasa a cikin mutane da yawa, kada mutanen da ke wurin su haura wa mutum uku. Duk kuma mai buga ƙasa ba a so mai bugawa ba a so mai buga ƙasar, wato istiharan, ya bar akaifarsa, ana buƙatar a yanke akaifa. Sannan ba a so a buga ƙasa a gurin da baya da tsarki, kuma kar a buga ramli a cikin mutane. An fi son kamar ɗali'i ma idan ya zo maka da buƙata, kar ma ka buga ƙasar a gabansa, ka ba shi lokaci Ya je zuwa wani lokaci ya dawo. Sannan idan ka ga hukuncin sai ka faɗa masa bayan ya je ya dawo ɗin. Idan za a samu buƙatar ko ba za a samu ba faƙat sai ka faɗa masa, in ji malaman ramli. Ana so kowace ƙasa za ka yi, ka yi mata niyya. Akwai ranakun da ba a buga ƙasa, sharaɗi ne idan mutum ya kiyaye su ba zai ji kunya ba akan hukunci kamar akan hukuncinsa. Kamar idan watan Januwari yana 1, ba a binciken ƙasa a wannan ranar. Sannan idan yana Januwari na kwana 2, ba a so a yi bincike a wannan ranar. Sannan idan watan Januwari yana 20 daidai, ba a so a buga ƙasa a waɗannan ranaku na watan Januwari kamar haka: 1st of January, 2nd of January and 28th of January. Wato idan Januwari na kwana 1, ba a so a yi ƙasa a ranar. Idan kuma yana kwana 2, ba a so a yi bincike a wannan ranar. Sannan idan Januwari na kwana 20 daidai, ba a so a buga ƙasa a wannan ranar. Kaga kenan ba a so a buga ƙasa a ranaku uku a cikin watan ɗaya na Januwari. Shi kuma watan biyu na Turawa, kowace rana ana iya bincike, bai da aibi. Wato watan Fabrairu na Turawa kenan, watan biyu kenan a cikin watannin Turawa, ba shi da aibi. Kowace rana ana iya yin bincike a cikinsa. Shi kuma March, wato watan uku, akwai rana biyu da ba a yin bincike a cikinsa. Rana ta farko, idan watan uku yana kwana 3 ga wata, wato March 3 of March kenan, wato ranaku biyu a watan March ba a yin bincike a waɗannan kwanaki kamar waɗannan: a 13 ga wata, watan uku, sannan kuma 22 ga watan uku ba a so a yi bincike a wannan rana. Wato watan uku dai rana biyu ne ba a so a yi bincike da istihara a ciki. Shine idan yana kwana 13 ba a so a yi bincike, watan uku kenan. Idan kuma watan uku na kwana 22, ba a so a yi bincike a wannan ranar. Shi kenan. Sai kuma a watan April, wato watan huɗu na boko, shi kuma rana ɗaya ce tak ba a yin bincike a cikin watan, wato idan watan na kwana 8, wato watan huɗu kenan. Sannan a watan May bai da matsala, kamar watan biyu ne na Turawa. Kowace rana ana iya yin bincike a cikinsa. Sai kuma watan June, wato watan shida, shi kuma akwai rana ɗaya da ba a yin bincike a cikinsa. On 17 of June, idan June ɗin yana kwana 17, ba a yin bincike a cikin wannan ranar, a kiyaye. Sai kuma watan bakwai, wato July na Turawa, shi ma akwai ranaku kamar biyu da ba a yin bincike a cikinsa kamar haka: On 1st of July and on 21st of July. Wato idan watan July yana kwana 1 ko kuma yana kwana 21, duka ba a yin bincike a waɗannan ranakun guda biyu a watan July. Sai kuma watan August, shi kuma yana da kwana 2 da ba a yin bincike a cikin wannan watan. Wato watan takwas ga ranakun kamar haka: On 20th of August, idan watan August na 20 daidai, ba a yin bincike a ranar. Rana ta biyu kuma idan yana 21, ba a yin bincike a ranar, in ji malaman ramli. Sannan sai watan tara, September, shi ma yana da ranaku biyu ba a yin bincike a cikin watan tara, su ne ranakun kamar haka: On 10th of September, idan yana kwana 10 ba a yin bincike a ranar.
On 18 of September, idan kuma yana kwana 18, ba a yin bincike a wannan ranar. Ba a so a yi bincike a cikin ranaku biyu. Sannan a October, shi ne watan 10, rana ɗaya ce tak ba a yin bincike a cikinsa. Ita ce ranar on 6th of October. Idan watan 10 yana kwana 6, in ji malaman ramli, ba a so a yi bincike a wannan ranar. Sannan sai watan November, wato watan 11 na Turawa. Shi ma watan 11 akwai ranaku biyu a cikin watan da ba a yin bincike a cikinsu, su ne kamar haka: on 6th of September, November, idan November na kwana 6, ba a so a yi bincike a ranar. And on 10th of November, sannan idan kuma November watan 11 yana kwana 10, ba a so a yi bincike a ranar. Sai watan 11 ba a yin bincike a cikin waɗannan ranakun, in ji malaman ramli. Sannan sai kuma watan Disamba, wato watan 12. Ba a yin bincike a cikin waɗannan ranakun, in ji malaman ramli. Sannan sai kuma watan Disamba, wato watan 12. A cikin watannin Turawa akwai kwanaki uku da ba a yin bincike a watan Disamba. Shine on 6th of December na farko kenan, idan Disamba na kwana 6. Sannan on 11th of December, sannan idan Disamba yana kwana 12, yana kwana 11. Sannan sai on 12 and on 15 of December. Sannan idan Disamba na kwana 15, ba a so a yi bincike a wannan ranar. Sai 12, ba a yin bincike a waɗannan ranakun na Disamba na watanni. Mafi shawara, ka zama mai tsarki da wurin da kake zaune, sannan kuma ka fuskanci alƙibla, sannan ka kasance ka yi alwala da istighfari uku, salatin Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam uku, hailala uku, sannan ka yi niyyar akan buƙatar ɗali'i ko buƙatar ka, sannan ka halarto buƙatar ɗali'i ko buƙatar ka da sauran sharuɗɗa na baya da muka ambata. To mu kiyaye don guje ma hukunci da bai inganta ba. Ga watannin da ba a yin bincike da ranakunsu: January on 1st and 2nd and 28th of January. Ba a yin bincike a cikin waɗannan ranakun a watan January. Wato idan January na kwana 1 ko yana kwana 2 ko yana kwana 20, ba a yin bincike a ranar. Sannan on February, shi kuma watan February, watan biyu, ana yin bincike a kowace rana. Shi wannan a February ya inganta. Sannan on March, watan uku, ba a yin bincike a idan yana kwana 13 shi March, ko kuma yana kwana 12, 22, ba a yin bincike a waɗannan ranakun guda biyu. Sannan April, watan huɗu, idan yana kwana 8 ba a yin bincike a cikinsa, kwana ɗaya ne kacal. Sai watan biyar, May kenan, babu matsala, ana yin bincike a kowace rana, ya inganta kamar yadda watan February yake. Sai kuma watan June, wato watan shidda, shi kuma ba a yin bincike a idan yana 17 ga wata, shi kuma rana ɗaya ce ba a yin bincike. Sai July, watan bakwai, shi kuma idan yana kwana 1 da kwana 21, to ba a yin bincike a wannan rana, bai inganta ba. To sai kuma watan August, shi kuma akwai ranaku da ba a yin bincike, kamar idan yana 20 shi wannan watan takwas ɗin, ko kuma yana 21, ba a yin bincike a waɗannan ranakun a watan August. Sai watan September, watan tara kenan, to shi kuma ba a yin bincike idan yana kwana 10. Sannan idan yana kwana 18, sannan idan kuma yana kwana 18, to ba a so a yi bincike a ranar. Sai watan Nuwamba, watan 11, A watan 10, aha, watan 10 Oktoba, shi kuma ba a yin bincike idan yana kwana 6, shi watan Oktoba ɗin bai inganta ba. To sai watan 11, shi kuma watan 11 a Nuwamba, a inji malaman ramli, watan 11 Nuwamba, wato watan 11 ba a yin bincike a cikin waɗannan ranakun, in ji malaman ramli, kamar su ne: idan Nuwamba yana 6 ga wata Nuwamba, ba a yin bincike a ranar. To Nuwamba sai kuma Disamba, wato watan 12, shi kuma ba a so a yi bincike a waɗannan ranakun. Wato watan 12 kenan. Kwanukansa guda uku ne ba a bincike. Idan wata yana kwana 6 a watan Disamba, ba a so a yi bincike, bai inganta ba. Sannan idan yana kwana 12, shi ma ba a yin bincike a ranar. Sannan idan yana kwana 11, shi watan 12. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Karatunmu zai tashi akan mataki na, wato ramli tana da mataki 50, mataki 250. To daga ciki ana so dukkanin mai istihara, wato buga ramli, kafin ya fara ya kasance a ce ya san mataki 50. To daga nan ne zai samu izini na bincike, wato na buga ƙasa ɗin, domin tabbatar da hukuncinsa ya tabbata. To bayan waɗannan matakaiyan akwai dokoki na ita karan kanta ramli, wato sharuɗa kenan. To wayanda yake idan mutum ya kiyaye su, to duk lokacin da ya hukunci, hukuncin ba zai saɓa ba. So a taƙaice su ne za mu jero kamar haka. A mataki na ramli, ba a zuba ƙasa a lokacin da mutum ke cikin ɓacin rai, in ji malaman ramli. Ba a so a yi bincike a kan abu ɗaya ko buƙata ɗaya a rana ɗaya. Misali, kamar misali a ce wani ne ya zo maka, wato bin neman sani, ko kuma a ce ɗalibi shi ne dai wanda ya zo neman sani ɗin, wato yana da buƙata misali akan sha'anin aure. To sai ya ce ka bincika masa. Bayan ka bincika masa akan matar da yake so ya aura, shin akwai alhairi ko babu? To kuma ka bincika masa, kuma sai ya ƙara cewa ƙila ya ga hukuncin bai mashi daidai ba, ya ce to ka ƙara bincika mashi kuma. To ba a yin bincike akan buƙata ɗaya a yi binciken nan sau biyu a rana ɗaya, in ji malaman ramli. Sannan ba a buga ƙasa a lokacin da iska ke kaɗawa a gari. Ba a buga ƙasa a lokacin da aka ga cewa akwai hadari, ko da kuwa ana tsawa ne ko iska, in ji malaman ramli. Ana so idan so na zama samu, ana so lokacin da za a buga ƙasa a yi nafila raka'a biyu, ka yi alwala, ka yi nafila raka'a biyu, ta farko Fatiha ɗaya da ƙul huwallahu ahad, suratul Ikhlas kenan. Sannan raka'a ta biyu Fatiha ɗaya da ƙul huwallahu, suratul Ikhlas, in ji malaman ramli. Ana so idan mutum zai yi bincike ya samu guri mai tsarki, ya zauna ya fuskanci gabas, wato alƙibla, kuma ya yi istighfari. Ba a yin binciken istihara na ramli ana cikin halin tafiya. An so to a samu natsuwa kenan. Sannan ana farawa istighfari ƙafa uku, salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam uku, hailala la ilaha illallah uku, sai a ba da su hadiyya zuwa ga ruhin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan a halarto niyyar shi ɗalibi ɗin. Ba kowace yatsa ake yin bincike da ita ba. Idan mutum ba bahago ba ne, an fi son a yi ƙasa Da hannun dama, sai dai idan mutum bahago ne to babu matsala a gare shi.